أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, wannan tsari ne da aka tsara wanda za mu rinka kawo karatuttuka wanda ya shafi ilimin mustalahul hadis, da za mu rinka ɗan tsakure haka daga ciki muna kawo ma 'yan uwa don amfanuwan kanmu ga baki ɗaya. Insha Allahu za mu fara, za mu kawo shi episode episode ne, wato yanki bayan yanki, wannan yana biyan bayan wani, silsila kenan. Wannan shine na farko insha Allahu. A yau za mu fara magana ne akan mahimmancin shi ilimin hadisi. Lallai ilimin hadisi ɗaya ne daga cikin ginshiƙai wanda ake tabbatar da shari'a a cikin addinin Musulunci. Kamar yadda muka sani, akwai ana kafa hujja ne da Alƙur'ani, sannan sunna bayan shi. Bayan an kafa hujja da Alƙur'ani sai sunna, bayan sunna sai kuma ijma'i, bayan ijma'i sai kuma ƙiyasi. To waɗannan su ne dai mafi shahara waɗanda aka galibi aka yi itifaki a kansu. Akwai wasu daga ciki, akwai su istihsan, masalihul mursala da sauransu. To amma wannan an ɗan yi saɓani. Shi sa Muhammad bin Salihul Uthaymin yake cewa dukkan wani abu da ake kafa shari'a, ake kafa hujja da shi a shari'a, baya wuce cikin abubuwa guda hudun nan. Na farko Ƙur'ani, sunna, ijma'i, sai ƙiyasi. To lallai sunna tana da matuƙar mahimmanci a bata kariya, musamman a irin wannan zamanin da muke ciki na kowa ɗalibin ilimi ne, kowa malami ne, zai zo ya kafa hujja da abin da yake so da abin da ya ga dama. Lokaci za a kawo hadisai marasa kyau, ce annabi ya faɗa, alhalin bai faɗa ba. Kuma Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin littafinsa Suratul Hijri, yana cewa: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Lallai mu muka saukar da azzikir, kuma lallai mu masu kiyaye shi ne. Azzikir shine Alqur'ani, kamar yadda Imamu Shaukani ya faɗa. Sannan Allah ya ce: "Wa inna lahu lahafizun", kuma lallai mu masu kiyaye shi ne. Lahu, wannan lamirin da aka ce lahu, yana komawa zuwa ga menene? Wasu malamai suka ce yana koma ma a shi kanshi Alƙur'anin ne, a zikir da aka faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, yana koma ma Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai sun rinjayar, kamar Imamu Shaukani a cikin Fathul Qadir ya rinjayar da cewa lallai yana komawa ne zuwa ga shi Alƙur'ani. To lallai yana daga cikin kiyaye Alƙur'ani shine kiyaye sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ita sunna ita ce take fassara Alƙur'ani. Da sunna ne ake gane cewa ga abin da Allah maɗaukin sarki yake nufi da a cikin littafinsa. Akwai misalai da yawa waɗanda za mu bayar a ciki. To amma kafin mu kai nan, lallai ya kamata mu sani cewa sunna, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce wa inna lahu lahafizun, lallai mu masu kiyaye Ƙur'ani ne. To kenan bayan da za a kiyaye Alƙur'ani sai ta hanyar kiyaye abin da zai fassara Alƙur'anin a fahimce shi. Kenan idan ba a kiyaye shi kanshi Alƙur'ani, hadisi ba, kenan ba a kiyaye Alƙur'anin ba, saboda shi Alƙur'ani, shi hadisi yana fassara Alƙur'ani ne. Allah maɗaukin sarki yana cewa, yake faɗa dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yake cewa: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun." Haƙiƙa mun saukar da azzikir ne akan ka, a gare ka, dan kai masu bayani. To wannan bayanan da ya kasance yana yi ne a tsakankanin sahabbai, su ne aka yi tadwinin su, aka dawwana su, wato aka documenting ɗinsu, aka rufe su a guri ɗaya ta yadda za a rinka karanta su. Allah maɗaukin sarki ya ce: "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir." Idan kun yi saɓani cikin wani abu, to ku mayar da wannan saɓanin.
Ya kuma yadda hukuncin wannan saɓanin zuwa ga Allah da manzansa, in har kun kasance kuna imani da Allah da ranar ƙarshe. Saboda haka, ta ya za mu koma zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a irin wannan zamanin alhalin ya rasu? Kenan za mu koma ne zuwa ga sunnarsa ingantattu, sai mu bi cewa mu duba mu gani abin da ya tabbata sai mu aiki da shi, abin da kuma bai tabbata ba sai mu ajiye shi. Wannan Allah ba zai, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abin da muka iya ƙoƙarin mu gane cewa ya tabbata, to sai mu amfani da shi, abin da bai tabbata ba kuma sai mu bari. Daga cikin misalan da suke nuna muhimmancin koyan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah yana cewa dangane da shi Alƙur'ani, yana magana, ya kawo ayoyi a cikin Alƙur'ani waɗanda suke bayani akan shari'ar Musulunci, amma ya kawo su mujmal, wato a dunkule, ya kawo su a dunkule. So sai ita sunna sai ta zo sai ta yi bayani. Daga ciki mun sani cewa Allah Maɗaukin Sarki a Ƙur'ani ya umarce mu da mu yi sallah, ya umarce mu da mu yi sallah, amma a cikin Alƙur'ani ba a kawo siffan sallah mufassalan ba, wato ɗaya bayan ɗaya a ce to idan ka je kai alwala za ka zo kai iƙama, sannan ka yi kaza, ka yi kaza, duk ba a kawo wannan ba. To sai a cikin hadisi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi mana bayani. Daga ciki akwai alwala. Alwala, an umarce mu da mu yi alwala. Allah Maɗaukin Sarki ya ce a cikin Suratu Ma'ida, ya yi bayani cewa lallai a yi alwala. To amma bai mana bayani a fayyace ba ta yadda za mu fahimci yadda ake yin alwalan. To Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama ya zo sai ya mana bayani. To sunna dai a taƙaice tana da matuƙar muhimmanci a gurin ɗabbaƙar da shari'ar Musulunci a gurin musulmi. Da farko, ina jin ko a na biyu, zan yi bayani akan abin da ya shafi tadwini, ko kuma in ce tadwinin sunna a farko. Kamar yadda shi ma Alƙur'ani an yi tadwinin shi, to ita ma sunna an yi tadwinin ta. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tara sahabbansa yana masu bayani hukunce-hukunce, daga cikinsu akwai masu haddacewa, daga cikinsu kuma akwai waɗanda suke rubutawa. Daga cikin mafi yawan sahabbai suna haddacewa ne, amma wasu daga cikinsu sukan rubuta. Daga cikin masu haddacewa akwai Abu Huraira radiyallahu an da sauran sahabbai. Daga cikin kuma masu rubuta akwai Abdullahi bin Amru bin al-As da sauransu. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba, sai ɗaya daga cikin sahabbai ana ce mashi Abu Sha. Abu Sha baya fahimta, baya haddace abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Sai ya gaya ma manzan Allah, ya kawo kuka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa gashi baya fahimta, baya fahimtan abin da ake faɗa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Uktubu li Abi Sha, ku rubuta ma Abu Sha abin da nake faɗa, ku rubuta ma Abu Sha abin da nake faɗa." Shi kanshi Abdullahi bin Amr bin al-As ya kasance yana rubutu, komai ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rubuta. Sai aka daga cikin mushrikai sai suka ce: "Kai, komi kake faɗa, komi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa sai ka rinka rubutawa, baka ganin cewa shi mutum ne yana iya kuskure?" Sai ya je gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce mashi: "Ka rubuta dukkan abin da yake fita daga bakina, domin ba abin da ke fita daga bakina sai gaskiya." Saboda haka sahabbai sun kasance suna haddace hadisi ne har zuwa tabi'ai, zuwa ga waɗanda suka zo bayansu. Za ga limaman Musulunci sun kasance suna haddace hadisai barkatai, suna haddace hadisai da yawa. Daga ciki Imamu Ahmad bin Hanbal ya kasance yana faɗa, yana cewa yana haddace hadisai 1000 so 1000. 1000 so 1000 shine miliyan 1 kenan. Saboda haka yana haddace hadisai miliyan 1. Shi yasa Imamuna Ahmad bin Hanbal yana cewa: "In taqaitul musnada min 700,000 hadisin." Na taco a musnad, yana da musnad na Imam Ahmad, yana da musnad, littafin shi na hadisi. Ya ce ya taco wannan musnad ɗin daga hadisai 750,000 hadisin da kuma dubu 50. Wa qala Abu Zur'a, Abu Zur'a ya ce, Arrazi kenan, Abu Zur'a Arrazi ya ce kana Ahmadu bin Hanbal ya hafazu alfa alfa hadisin. Imamu Ahmad bin Hanbal yana haddace hadisai miliyan, alfa alfa, dubu so dubu, miliyan kenan. Wa qila lahu wa ma yudrika, aka ce mai ya aka ka gane haka? Qala, ce zakartu fa akhadtu alaihi abwab, na yi muzakara ne tare da shi, domin su malaman hadisi sukan zauna sai su rinka muzakara na hadisi, wannan ya kawo wannan hadisin, wannan ya kawo wannan, kamar yadda muke musaffa, to haka suke yi amma na hadisai. Imamu Yahya bin Ma'in, Yahya bin Ma'in Abu Zakariya, dan abokin karatun Imamu Ahmad bin Hanbal ne shi ma, ya ce katabtu biyadi alfa alfa hadisin, na rubuta hadisai miliyan da hannuna, wato ya rubuta hadisai miliyan da hannun shi. Wa qala al-Bukhari, Bukhari yana cewa ahfazu mi'ata alfi hadithin sahih, ina haddace hadisai 100,000 ingantattu, wa mi'atai alfa hadisin ghairi sahih, sannan ina haddace hadisai 200,000 waɗanda ba ingantattu ba, 200,000 waɗanda ba ingantattu ba. Qala Muslim, Imam Muslim bin al-Hajjaj shi ma yana cewa sannaftu hadha al-musnad as-sahih min 300 alfi hadithin masmu'a, na sannafa wannan musnad sahih, wato Sahihu Muslim yake nufi, na sannafa shi, na rubuce shi ne min 300 alfi hadisin, daga hadisai 300,000 masmu'a, wanda na jiyo su daga malamaina. Wa qala Abu Dawud, Abu Dawuda Sijistani yana cewa katabtu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama 500,000 hadithin, na rubuta hadisai daga manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi hadisai 1,500. Ya ce in takhabtu min hama damantuhu kitaba sunan, na cirato wasu daga cikin waɗannan hadisan na haɗa littafi na sunan, yana da sunan, Sunanu Abu Dawud. To haka malaman musulunci suka kasance suna kiyaye hadisi, suna kiyaye hadisi. Amma abin takaici, a wannan zamanin an samu wasu daga cikin waɗanda ba musulmai ba, ko kuma da kuma waɗanda suke musulmai sun kasance suna inkari ko kuma suna rushe wani abu na sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko wasu da ake ce masu almustashriqun ko kuma orientalist, 'yanci ranar addini, waɗanda suka zo suna ƙoƙarin rushe wani abu na sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda bai bi kan ra'ayinsu ba, ko kuma wasu kuma daga cikinsu suna rushe shi ga baki ɗaya, suna cewa ai ba a fara dawwana a sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba sai har bayan shekara 100 ko 200. To daga baya ne aka fara rubuta sunna Annabi, bayan da yawa an ga cewa sunnan ta riga ta tafi, mutane sun manta, an rurruɗe saboda shekara ya ja da yawa an manta. To daga nan sai aka ce ai maza maza wai a rubuta, wanda wannan ƙarya ne, ba haka ya faru ba. Ya kasance ana rubuta hadisi kamar yadda muka faɗa tun ɗazu, su Abdullahi bin Amr bin al-As suna rubuta. Abu Hurairah yana cewa babu wanda ya kai ni yawan hadisi in ba Abdullahi dan Amr dan al-As ba, saboda shi Abdullahi bin Amr bin al-As ya kasance yana rubutawa, ni kuma ba na rubutawa. Wannan ya nuna kenan ana rubuta hadisi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma a haɗa shi a guri ɗaya, gwamnati ta ba da umarni a tara shi guri ɗaya, ba a yi wannan ba sai a lokacin Umar bin Abdulaziz. Umar bin Abdulaziz al-Imam al-Adil, wasu suna ce mai Rabi'ul Khulafa'ir Rashidin, wato shine na hudun, khamisul Khulafa'ir Rashidin, na biyar ɗinsu kenan. To amma wannan shi abin da mustashriqun suke faɗa kenan da sauran 'yan boko aƙida. Abin da musulunci muka sani a musulunce shine an yi tadwinin hadisi da daɗewa, daga baya ne sai gwamnati ta shigo cikin lamarin ta hannun Umar bin Abdulaziz, ya sa ɗaya daga cikin manyan malamai, Imamu Zuhuri, Muhammad bin Muslim bin Shihab az-Zuhuri, ya jagoranci wannan har haɗa hadisan aka tara shi wuri ɗaya. Insha Allahu a zama na gaba za mu zo mu kawo yanda tadwinin hadisi ya kasance insha Allah, tun daga lokacin Umar bin Abdulaziz ɗin yaya ya kasance har baya.
Har bayan zaman zuwan Umar bin Abdulaziz, insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.